الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اصطفى الذات المحمدية مظهر القيود ذات الأهدية، واجتبى الذات الأحمدية مظهرا لقيود ذات المحمدية بمشيئته الفردية وإنايته الصمدية، لا يسأل عما يفعل. الله أعلم حيث يجعل رسالته، يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. اللهم صل وسلم على الذات المحمدية اللطيفة الأهدية وعلى آله وأصحابه مظاهر الشريعة وينابيع الحقيقة. اللهم أرضي عن المزهر المحمدي شيخنا سيدنا مولانا القطب المكتوم السيد أحمد بن محمد بن سالم التجاني، وعن خليفته على الإطلاق الشيخ بجميع مراتبه ولسان وقته ونور زمانه ونسيج وهبه، محل النذر الله في خلقه، والباب المفتوح لكل من يريد الولوج لحضرة قدسه وفريد دهره في العلم والدين وشيخ أوانه مولانا غوث الوقت شيخ الإسلام الحاج إبراهيم ابن الحاج عبد الله النيس. وردي عن شيخ الشيوخ الشيخ الآمن بالله العالم العلامة الحبر البحر الفهامة مفتي السنة التجانية في نيجيريا وما جاورها سيد مولاي أبو بكر بن محمد بن عبد الله الملقب بشيخ الجناوة، وصاحب أسراره مولانا الشيخ أبو بكر العتيق سنكا. وردي عن شيخي ومرشدي أبي الروح وأبي الصلبة مولانا الشيخ إبراهيم الفرح الأبد ابن الشيخ محمد الثاني من شين يا بدر، وأرضاه عنا بهم إلى الأبد، آمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna ƙara gode wa Allah da ya ba mu aron rayuwa da numfashi, ya dawo da mu domin ɗorawa da ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka, littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na babban malami Alqadi Iyad bin Musa Al-Yahsubi. A daidai wannan zawiya mai albarka, zawiyar shugabanmu mai daraja, shehinmu mai alfarma, maulanmu Sheikh Ibrahim Al-Farh Al-Abad, dan maulanmu Sheikh Muhammad Sani mai ishirin ya baƙin ruwa, jikan maulanmu Sheikh Abubakar Mijin Yau baƙin ruwa, wanda take nan sabon garin Gadan, Rimin Auzunawa, kan titin Jami'ar Northwest ko Yusuf Maitama Sule University, Ungogo Local Government, Kano, Nigeria. Har wa yau muna cikin fasali da yake mana bayani a cikin fifituwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗaukakuwar darajar manzon Allah da Allah ya fifita shi da wannan gagarumar kyauta wadda Allah bai yi wa wani ba bayan annabi ko kafin annabi sai annabi, shine ba shi ceto da ya yi, da taskance ceto a matakin farko da ya yi, bai ba kowa ba in ba manzon Allah ba. To alhamdulillah, alƙali yana yi mana bayani a cikin wannan, inda sati da ya gabata ya ɗauko yi mana bayani na yadda abubuwan za su kasance a cikin hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari ranar alƙiyama wata rana ce da mutane za su shiga cikin tsanani da ƙunci matuƙa. Fayablughu an-nasu min al-ghammi ma la yutiquna wa la yahtamiluna. Mutane za su kai gaya maƙura cikin baƙin ciki da damuwa, baƙin ciki da musibar da su kansu ba sa iya ɗauke ta sabida halin da ake ciki. To a nan mutane baki ɗaya za su yi shawara, sai su tafi wajen Annabi Adamu. Za su ce wa Adamu, ala tanzuruna man yashfa'u lakum, man yashfa'u lakum, ba za mu ku duba mana ba, ba za ku nemo mana wanda zai mana ceto ba? A nan za su yi wajen Adamu. Adamu za su yi sallama, su yi kirari a gaban Adamu. Za su ce wa Adamu, kai ne wanda Allah ya busa maka rai daga ruhinsa, kuma Allah ya zaunar da kai a cikin aljannarsa, kuma Allah ya sanya ka kai ne baban mutane baki ɗaya, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ka da ƙudurarsa, kuma kai ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mala'iku su yi mai sujjada ta ban girma, kuma kai ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da kai sunaye yayin da yawa mala'iku tahalli. Shin ya Adamu, ba za ka nemi mana ceto a wajen Ubangiji ba? Adamu zai ce, la, inna rabbi gadibal yau gadban lam yaghdab qablahu. Hakika Ubangiji ya yi nufin azaba, nufin azabar da bai taɓa yin nufin azaba irin ta ba kafin wannan lokaci. Kun manta ya ce kan na ci ganyen bishiya na ci? To ina tsoron na je wa Allah da wannan, don haka ba zan iya kallon ko ba zan iya taimakon ko ba zan iya amfana muku komai ba a yau. Sai ka ji Adam ya ce nafsi nafsi, wallahi ni ma yau ta kaina nake. Adamu zai ce izhabu ila gairi, ku tafi zuwa wani na. A wannan lokacin za su tashi, mutane za su a ɗunguma sai a tafi wajen Annabi Nuhu. In mutane suka zo wa Annabi Nuhu, za su ce, ya Nuhu, ya kai Annabi Nuhu, anta awwalu rusul ila ahli al-ardi wa sammaka Allahu abdan shakuran. Kai ne farkon wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fara turowa a matsayin manzo zuwa mutan ƙas baki ɗaya. Sannan kai ne wanda Allah ya kira ka da bawa mai godiya. Shin baka ga halin da muke ciki ba ya Nuhu? Ka roƙa mana Allah, ka je wajen Allah ka shige mana gaba, mu fita daga cikin wannan halin. Adamu shi ma zai faɗi abin, shi ma Nuhu zai faɗi abin da Adamu ya faɗi. Inna rabbi ghadaba al-yawm ghadban lam yaghdab Qablahu. Wallahi Ubangiji na yayi nufin azaba, nufin azabar da bai taɓa yin nufin azaba kafin wannan ba. A nan Adamu zai ce, ya Nuhu zai ce, ni ma ta kaina nake, nafsi nafsi. To daga nan shi kuma zai yi ishara zuwa Annabi Ibrahim. Haka za a zo wajen Annabi Ibrahim. Al'umma za su ce, ya Ibrahim, ya kai Annabi Ibrahim, anta nabiyullahi wa khaliluhu min ahli al-ard. Kai annabin Allah ne, kuma kai ne badaɗin Allah wanda Allah ya maka laƙabi da take da Khalilullahi. Ka cece mu a wajen Allah, ka nema mana ceto a wajen Allah, mu fita daga cikin wannan ƙangin wahalar da muke ciki da musiba da azabar da muke ciki da ƙuna da muke ciki. Annabi Ibrahimu zai ce, ina tsoron na fuskanci Allah saboda kalmomin da na faɗa, wasu kalmomi guda uku. Wanda wancan satin mun faɗe su, wanda bayan mun gama karatu Maulana Shehu ya kira mu ma ya ƙara mana bayani a kai. Daga nan za su tashi, zai ce musu nafsi nafsi, Ibrahim ba zai iya ba, zai ce musu nafsi nafsi. Don haka wanda zan muku wasiya zuwa gare shi shine inda za mu tashi. Sai ya ce, walakin alaikum bi Musa, sai dai cewa ina yi muku wasiya ku tafi zuwa Annabi Musa. Fa innahu kalimullah, domin cewa shi Annabi Musa shi ne wanda Allah ya yi zance da shi. Wa fi riwayati, a wata riwaya, fa innahu abdun atahu Allahu Taurata wa kallamahu wa qarrabahu najiyan. Ku tafi zuwa Annabi Musa, shine wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi at-taura, sannan shine wanda Allah ya yi zance da shi, sannan shine wanda Allah ya kusantar da shi zuwa gare shi ya gana da shi. Don haka ina ganin, in ji Ibrahim ya ce, ba wanda ya cancanta ku je sai wajen Isa, sai wajen Musa. To a nan ƙala mai ruwa ya ce, fa ya atuna Musa, sai su zo mutane su ɗungumo su ta wajen Annabi Musa. Fa ya ƙulu, sai Annabi Musa ya ce, lastu laha, wallahi abin da kuke nema na ceto daga gare ni, to ni ba ahalin wannan ceton ba ne, ba ni ne mai ceton ba. Eh, ba abin da zan iya amfana muku. Wa yadhkuru khati'atahu allati asaba. Anan Annabi Musa zai ambata wa al'ummar da suka zo wajensa, wato tarko aulaɗinsa wanda ya same shi, wa qatlahu nafsa, da kuma wannan ran da ya kashe na ƙibɗi ɗin nan, zai ambata musu. Ya ce, to don haka ina tsoron na fuskanci Allah da wannan, don haka ba zan iya amfana muku da komai ba. Sai ka ji Annabi Musa ya ce, nafsi nafsi, wallahi yau ni ma ta kaina nake, ni ma ta kaina nake, ba zan iya amfana muku da komai ba. Walakin sai dai duk da haka ku gaji, alaikum bi Isa, ina muku wasiya, ina umarninku, ina ba ku shawara ku tafi wajen Annabi Isa. Fa innahu ruhul lahi, domin shi Annabi Isa shi ne ruhi na Allah, wa kalimatuhu, kuma shi kalmar Ubangiji ne. Fa ya'tuna Isa, hakanan mutane ba su gaji ba za su ɗungumo su ta wajen Annabi Isa. Fa yaqulu, anan Annabi Isa zai ce, lastu laha, wallahi abin da kuke nema na da kana cece ku ɗinnan, ni ba ahalin ceton ku bane, ba zan iya ceton ku da komai ba, ba zan iya yi muku komai ba.
Alaikum bi Muhammadin, ina muku wasiya, ina umarta ku ku yi gaggawa ku tafi zuwa wajen annabi abin yabo, abin yaban Allah, abin yaban bayan Allah, shine annabi Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sabida ne, sabida shi abdin wani bawa ne wanda shi kaɗai ne bawan Allah. Muna faɗi in ana maganar bawa ko Allah yana zancen haƙiƙar bawansa, to ba da ni da kai ake ba. Allah in ka ji ya ce abdu, ba kowa ne abdu ba a wajen Allah, annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu za ka ji yana cewa subhanallazi asra bi abdihi nazzala al-furqana ala abdihi. Haka zaka ji Allah yana magana. To in dai ka ji Allah ya ce abdu, ba kai ake yi ba, annabi ne. Domin shi ne haƙiƙanin wanda ya san Allah, shi ne haƙiƙanin wanda ya ba da haƙƙin Allah, shi ne haƙiƙanin wanda ya yi bauta ga Allah tun kafin bauta ta san bauta. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance. A can shi ne za ka ji Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana cewa huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne bawan Allah na haƙiƙa. Annabi shi kaɗai ne bawan Allah da gaske. Wal anamu, su talikai da kake ganin su, ko da mutane da mu baki ɗaya, abidu, bayan annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, amma bawan Allah annabi ne kawai. Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahi yadiqu jami'ul kauni an hamli kauni, sallallahu alaihi wasallam. To sai su ce, sai annabi Isa ya ce to dan haka yanzu wannan ceton ba wani ba ni iya ba, ni ba ahalin da cece ku ba ne, amma ni alaikum bi Muhammadin abdin gafara Allah ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Shine haƙiƙar bawan Allah da Allah ya gafarta mai ba dan yayi ba abin da ya gabata, wa ma ta'akhkhara, ba dan zai ba kuma bi ba da abin da ya jinkirta, sallallahu alaihi wasallam. Dan haka yanzu ba wanda zai iya duban ku sai wannan. Fa'uta, sai su zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa'aqulu, a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce ana laha, ana laha. Wannan rana da wannan ceto dama ba na kowa ba ne, nawa ne, ni ne mai ceto, ni ne mai ceto, ni ne mai ceto.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa an ɗariku, manzon Allah yana zaune akan kujerarsa ranar alkiyama ta girma da ƙasaita, ya ce fa an ɗariku, sai ka ga na miƙe na tashi na nufi halarar Ubangiji. Fa asta azinu ala rabbi, zan nemi izini a wajen Ubangiji. Fa yu'zana li, shi kuma Ubangiji zai min izinin. Fa iza ra'aituhu, yayin da na ga Ubangiji, Ubangiji ya tajalli a gare ni ranar alkiyama, waqa'atu sajidan, wallahi kawai sai ne sauri ne maza na faɗi ina ne sujada ga Allah. Wa fi riwayati, a wata riwaya, fa'ati tahta al'arshi, sai na zo nan kusa da al'arshi ko kuma gefen al'arshi. Fa akhiru sajidan, zan kasance na waƙi ina mai sujada. Wa fi riwayati, a wata riwaya, fa aqumu bayna yadayhi. To a nan ranar ne fa ranar da Adamu bai iya ba, ya kasa fuskantar Allah. Nuhu ya kasa fuskantar Allah. Ibrahim ya kasa fuskantar Allah.
Musa ya kasa fuskantar Allah, Isa ya kasa fuskantar Allah. To a ranar ne shugaban duka, shugaba ne Allah, shugaba na Allah, shugaba na bayin Allah, shi kaɗai ne Allah zai mai izini ya ce tawo, iso, yana isowa kuma zai faɗi sujjada. Zai tsaya a bakin al'arshi, gefen al'arshi, dab da Ubangiji. Sai ya ce fa ahmaduhu bi mahamida la aqdiru alaiha. A nan ne zan yi wa Allah godiya da yabo, zan yabi Ubangiji, zan yabi Ubangiji, zan yabi Ubangiji, yaban da zan mai la aqdiru alaiha fi dunya. Wallahi ban da ikon na yi wannan yaban a duniya, ban san wannan yaban ba kafin yanzu. A duniya Allah bai sanar da ni shi ba. Har aka zo wannan bigiran ban san yaban ba sai da na tsaya a gaban Ubangiji, Ubangijin annahu yulhimuni Allah. A wannan lokacin Ubangiji zai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ilhamar irin yaban da Ubangiji yake so manzo ya yabe shi da shi, Annabi zai yaba Allah da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa fi riwayati, a wata riwaya, fa yaftahu Allahu alayya min mahamidihi, Allah zai yi buɗi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min mahamidihi, na daga abubuwan yabo na daga taskar Ubangiji. Abinda Annabi zai yabi Allah da shi a lokacin Allah zai kimsa wa manzon Allah, a lokacin Allah zai sa wa manzon Allah, a lokacin kuma Annabi zai yabi Allah da wannan yaban da ba a taɓa yi ba. Wa husnul sana'i alaihi, da mafi kyan yabo ga Allah, da gode wa Allah da yaban Ubangiji. Shay'an lam yaftahu ala ahadin qabli, irin yaban da Allah zai kimsa min na yaba Allah da shi, Allah bai taɓa yi wa wani buɗin wannan yaban ba kafin ni. Allah bai yi wa wani ba, ni kaɗai Allah yi wa.
Sallallahu alaihi
Ƙala, aka ce, wa fi riwayat Abi Hurairata, a riwaya Abu Huraira, fa yuqalu, sai a ce, ya Muhammadu, to Allah zai magana, ya annabi abin yabo, kaji ko? Ba an zo ba, lokacin da kowa ya kasa zuwa, ya zo, ya yi sujjada, Allah zai ce, to ranar yau ba ta sujjada ba ce. To, tunda an ce ba ranar sujjada ba ce, an gama bauta a duniya, zai nufin yin yabo, yaban ma Allah ne zai kimsa mai a wannan lokacin ya yabi Ubangiji. To bayan an yi sai ne, Allah zai ce, irfa saka ya Rasulallah, ɗago kanka, ba wannan muke buƙata ba yanzu. Yau ce ranar da zan gwada wa halitta wane ne kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yau ce ranar da duniya za ta gane da lahira yau za su gane wane ne kai. Wane ne kai ya Rasulallah? Irfa saka, ɗago kanka ya Rasulallah. Sal tuƙuɗa, tambayi, me kake so tambayi, tuƙuɗa, mu kuma yanzu a shirye muke da mu baka, ranar ka ce. Washfa, ka ceta, ka yi ceto, ka yi ceto ya Rasulullahi. To shaffa, mu kuma za mu karɓi ceton naka. Yau ranar ka ce, kai abin da ka so, kai abin da kai niyya, kai abin da ka nufa. Yau ranar masoyanka ce, ranar ƴan fada ka ce. Sallallahu alaihi wasallam. Fa arfa'u ra'asi, manzon Allah ya ce sai in ɗago kaina, fa aqulu, sai na ce wa Allah, ya rabbi, ya Ubangiji, ummati ya rabb, ummati, ya Ubangiji al'ummata, ya Ubangiji al'ummata, ya Ubangiji al'ummata. Kaji fa, kai ka duba irin sanda Annabi Muhammad yake mana.
Sallallahu alaihi wasallam.
To in mutum bai so manzon Allah ba, In mutum bai girmama annabi ba, in mutum bai ji nauyin annabi ba, in mutum bai azzama annabi ba, in mutum bai bajjala annabi ba, to wa zai yi wa haka? In mutum bai yi wa annabi kawaici da kara ba, wa zai yi wa? Wai ranar alkiyama ba fa ta sahabban yake ba a keɓance, ba ta iyalan gidansa yake ba, ba ta suna na Fatima yake ba. In general, ummati, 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 haka annabi yake faɗi. Amma a cikin wannan al'umman ne, a cikin wannan al'umma ake samun waɗanda suke maganganu marasa daɗi a cikin janibin wannan annabi da sunan raya sunna annabi ko kuma makamancin haka. Annabin da ya yi mana haka, kuma ya yi mana haka, ya yi mana haka. Shi isa billahi azim, duk wanda bai so manzon Allah ba, duk wanda bai so annabi ba, duk wanda bai girmama janibin annabi ba, duk wanda bai ji nauyin annabi ba da janibin manzon Allah, duk wanda bai girmama duk abin da ya raɓu manzon Allah ba, to wallahi babu shi babu rahama Allah kowane ne. Rahama Allah ba mutum babu ita. Domin Allah annabi kawai ya sani. Ya kake ganin girman annabi, ya Allah yake ganin girmanka. Ya girman annabi a zuciyarka, ya girmanka a wajen Allah. Da zarar kana da wani ƙaiƙayi a cikin janibin manzon Allah, to Allah bai san ka ba, ruwanka da kai, kai makamashin wutar jahannama ne. Ballantana kana da ƙaiƙayi a cikin janibin annabi Muhammadu, ko a cikin janibin iyayensa, ko a cikin janibin sahabbansa, ko a janibin wani abu nasa. To wallahi mutum ai hattara. Hanyar lafiya, ka ba annabi, ka so annabi, ka girmama annabi. Duk abin da aka ce na annabi ne ka sani ba daidai yake da kai ba, kuma ba daidai yake da naka ba, ba daidai yake da wanda ka sani ba. Ba daidai yake ba. Sannan duk abin da za ka faɗa a cikin janibin annabi ka auna, ka kwatanta, ka ɗauki abu mafi kyau ka raɓa wa manzon Allah. In abu yana da fuskoki da yawa, in ba shi da fuskoki ka ga ba zai bi dace da annabi ba, ka ajiye shi. Dukkansa kuma ka bar shi, ka yi nisa da shi. Shine zaman lafiyar imaninka da lafiyarka da kuɓutarka a wajen Allah. Amma annabi ya gama mana gata, kana ji fa, ana tashi sai ka ji Allah bayan ya tambaye, Ubangiji ya tambaye shi, me kake so a ya Rasulullah? Zai ce ceto ko? Zai ce ummati, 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 ummati. Annabi mu yake kai wa Allah, yaya za a yi kuɓuta, yaya za a cece mu? Sallallahu alaihi wasallam. Fa yaqul, sai Allah ya ce mai, udkhil min ummatika man la hisaba alaihi min al-babil ayman. Ba ceton al'umma ka kake so ba ya Rasulullahi? To wallahi na baka ceto. Ka shigar da mutane daga cikin al'ummarka, ka shigar da al'ummarka man la hisaba alaihi min al-babil ayman, wanda su ba su ba hisabi. Ka shigar da wa'innan al'ummar taka, wa'inda su wa'innan zurin baki ɗayansu babu wani hisabi a tattare da su, babu hisabi a tattare da su, ba za a tsare su ba, ba za a yi musu hisabi ba, babu bincike. A shigar da su ta ƙofar nan ta dama ta aljanna. Allah ka samu a cikin su, Allah ka samu a cikin su. Eh, wasu al'ummatai ne wanda su ba za a yi musu hisabi ba, ba za a yi musu hisabi ba, bincike, ba bincike.
Mutum 70,000 haka annabi zai danka ya zuba aljanna. Allah ya sa muna cikin dankin farkon nan. A cikin kowace 70,000 za a ƙara ɗiba 70,000, haka annabi zai zuba aljanna bila hisabi, ba tare da hisabi ba. To su wa'innan su ne Allah zai ce ka shigar da su ya Rasulullahi min al-abwab min al-babil ayman, ta ƙofar nan ta dama. Ka san aljannan ma ƙofofi ne da ita kala kala, ƙofofi ne kala kala. Allah ya shigar da mu aljanna ta ƙofar da manzon Allah zai shiga. Eh, ƙofar da annabi zai shiga ai ita ce ƙofar da ta kowace ƙofa girma. Eh, to Allah ka shigar da mu ta nan. To ka gani ko? Min abwabil jannati, sauran ƙofofin kuma na aljanna a shigar da wa hum shuraka'un nasi, a shigar da waɗanda suka kasance za su haɗu da mutane, mutane da yawa, waɗanda sauran ƙofofin masu azumi, masu taƙawa, masu sallar dare, masu ikilasi, masu sadaka, masu kaza, masu kaza, da a cakuɗa kawai da a shigar da su a sauran ƙofofin. Amma wannan ƙofar dai babul aiman ɗin nan, waɗanda babu hisabi kawai za a shiga a cikinsu. Fi ma siwa zalika min al abwabi, na daga wancananka wani abu ba daga cikin ƙofofin. Walam yazkur fi riwayat Anas, ba ambata ba a cikin riwayar Anas hadal fadl, wannan fi hadal fasla, wannan rarrabewa. Wa qala, aka ce makanahu, a nan dai bigiransa. Summa akhiru sajidan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ya sunkuya yana mai sujjada. Fa yuqalu li, sai a ce da manzon Allah, ya Muhammadu, ya abin yaban Allah, abin yaban bayin Allah, wanda bayi suke haukacewa su ƙare rayuwar suna yabo. Sai ka ji an ce irfa'a saka, dago kanka, wa qul, ka faɗa duk abin da za ka faɗa yanzu lokacin da muke son ka faɗa ne. Yusma alaka, wallahi muna sauraron ka, muna jin abin da za ka faɗa mana. Washfa, ceto ne kake nema ko ka ceta, to shaffa, mu kuma za mu karɓi ceton naka. Wasal, ka tambaya, tukuɗa, mu kuma za mu baka. Fa aqulu, sai manzon Allah ya ce, ya rabbi ummati ummati, ya Ubangiji al'ummata al'ummata, eh nu su ne bukatata, a cece su. Fa yuqalu, sai a ce, in dalik ya rasulullahi, tashi ka je. Faman kana fi qalbihi misqala habbatin min buratin aw sha'iratin min imani fa akhrijhu. Eh, Allah zai ce ya rasulullahi ka tashi, ba ceto ba ne ba, ka shiga, gashi nan na baka ceton. Duk wanda ya kasance fi qalbihi misqala habbatin, daidai da ƙwayar alkama na imani a cikin zuciyarsa, aw sha'iratin, ko ƙwayar sha'ir min imani, na imani, fa akhrijhu, ka fito da shi. Haka annabi zai ta ceton. In ka taɓa imani daidai da ƙwayar alkama, to manzon Allah zai cece ka, zai cece ka. Manzon Allah ya ce fa an daliqu, sai na tashi, fa af'al, sai na aikata, ne ta ceton mutane, ne ta ceton mutane. Summa arji'u ila rabbi, sannan na koma zuwa ubangijina. Fa ahmaduhu bi tilkal mahamida, zan ci gaba da yabansa, zan ci gaba da yabansa bi tilkal mahamida, da wancan yabo da ya kimsa mu. Wa zakara misal awwal, sai aka ambaci kwatankwacin riwayar farko. Wa qala fihi, aka ce misqala habbatin min kardali, manzon Allah zai ta ceton mutane, zai ta ceton mutane, zai ta ceton mutane, zai yi ceto wanda a zuciyarsa akwai daidai da ƙwayar komayya ta imani a cikin zuciyarsa, annabi ba zai bar shi a cikin wuta ba.
Haka Allah zai ce. Ƙala, sai mai ruwa ya ce, fa af'alu, sai manzon Allah ya fitar da mutane. Summa arji'u, sai ya koma wajen Ubangiji, wa zakara mithla ma taqaddama, zai yabo ga Allah, zai yabo ga Allah kwatankwacin abin da aka ambata, abin da ya gabata. Wa qala fi man kana fi qalbihi adna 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 min misqal habatin min kardali. Ya Rasulullahi, ka je ka fitar da wanda akwai koma bayan koma bayan koma bayan daidai da ƙwayar zarra ko ƙwayar komayya ta imani a cikin zuciyarsa, ka fitar da shi. Haka annabi zai yi sallallahu alaihi wasallam. Fa af'alu, manzon Allah ya ce sai in je na aikata. Wa zakara fil marrati rabi'ati, aka ambata, ya ambata a cikin marata ta huɗu. Fa yuqalu li, sai a ce da ni, irfa ra'saka ya rasulullahi, dago kanka, wa qul, ka faɗi duk abin da kake buƙata a yi maka, yusma laka, Ubangijinka yana jinka, washfa, ka ceta, tushaffa, mu kuma za mu karɓi cetonka, wasal, ka tambaya, tukuɗa, mu kuma za mu baka. Fa aqulu, sai manzon Allah ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji, i'zalli, kai mun izini, fi man qala la ilaha illallah, akan dukkanin wanda ya taɓa cewa la ilaha illallah. Qala, sai Allah ya ce, laisa zalika ilaika, wannan ba naka ba ne, nawa ne. Walakin, sai dai, wa izzati, da wayata, wa kibriyai, da girmana, wa azamati, da girman ikona, wa jibriyai, da ikona dai, la ukhrijanna minan nari man qala la ilaha illallah. Wallahi tabbas lallai haƙiƙa zan fitar da al'ummarka daga cikin wuta wanda ya taɓa cewa la ilaha illallah. Allah ya ce ba zan taɓa barinsa a cikin wuta ba. So ɗaya ka taɓa cewa la ilaha illallah, Allah ya ce wannan aiki na ne, wajibi ne sai na fito da kai. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka jice mu. Wa min riwayat Qatadata anhu qala, daga ruwayar Qatada daga shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce, fala adri fi salisati aw rabi'ati, shin ban sani ba a cikin tambayan nan ta uku ce ko ta huɗu. Fa aqulu, sai na ce, ya rabbi, ya Ubangiji, ma baqiya fin nari illa man habasahul qur'anu. Manzo Allah zai ce yanzu babu wani abu da ya saura finnari a cikin wutan nan illa man habasahul qur'anu, sai wanda qur'ani ya katange shi, sai wanda qur'ani ya kulle shi. Wanda qur'ani ya tabbatar da cewa kafirai ne su har abada. Man wajaba alaihi al-khuludu, wanda wato dawwama ta wajaba a kansu, to yanzu kawai su ne a wuta. Amma duk wanda ya taɓa imani da Allah, in dai ka yi imani da Allah da manzon Allah, Allah ya ce ba zai baka a wuta ba. In dai ka taɓa cewa la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi, Allah ya ce ba zai baka a wuta ba, sai manzon Allah ya cece ka. Isa ba abin da za mu ce wa annabi sai dai annabi mun gode. Allah ya saka wa manzon Allah da alkhairi. Jazallahu rabbun nas khairan Muhammadan. Fa ya laita shi'ri ma arumu li Ahmada. Allah ya saka wa annabi da alheri. Allah ya saka wa annabi da alkhairi. Allah ya saka wa annabi da mafificin alkhairi. Allah ya ba mu da manzon Allah. Allah ya ba mu soyayya annabi ta gaskiya ta haƙiƙa. Ba mu da abin da muke so sama da manzon Allah. To kaga a nan in manzon Allah ya ce kowa, ka san ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan wuta ta rasa kwastomomi, wuta ta rasa fasinjoji, bata cikan ba da mutane, amma annabi in ya shiga cikin wutar bayan ya gama ceto a filin masha, zai shiga cikin jahannama, zai ta zaƙulawa, ya ta zaƙulowa, ya ta zaƙulowa, ya ta zaƙulowa, yana fitar da mutane.
In ka taɓa imani a fitar da kai ko so ɗaya, ko baka ta yi sallah ko baka yi sallah ba, in dai ka taɓa imani haka Allah zai fitar, manzo Allah zai cece ka. In ka taɓa la ilaha illallah ko da wasa ne, manzo Allah zai fitar da kai. Sai ya zamanto babu komai a wuta daga cikin al'umma annabi wa'inda suka taɓa imani. Wuta za ta kuka, wuta ta kuka, ta ce ya Rasulullahi ka kwashe mu, ka kwashe mu. Wuta za ta kai ƙara wajen Ubangiji. Allah zai ce ki yi haƙuri, yau ranarsa ce, ba magana sai abin da yi. A nan Allah zai ce ki bari in an ya kwashe jama'a tasa, ya kwashe mutanen nasa, mu kuma za mu cika ki da duwatsu. A nan Allah zai halicci wasu guraguzan duwatsu, za a yi ta cika wa wuta, a yi ta cika wa wuta, a yi ta cika wa wuta, a yi ta cika wa wuta. Har wuta sai ta ce, eh, ya Ubangiji na cika, sai ta yi numfashi. Amma dai al'umma annabi, in dai ka taɓa imani, ko mutum an shigar da shi wutar jahannama ba zai dawwama ba, sai annabi ya fito da shi, sai ya shiga ceton annabi Muhammadu. Allah ya saka wa manzon Allah da alkhairi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, wa an Abi Bakr, an yi ruwaya daga sayyidina Abu Bakr, Allah ya kara masa yadda, wa Uqbatu bin Amir, da sayyidina Uqba dan Amir, wa Abi Sa'id, da Abu Sa'id al-Khudri, wa Huzaifata, da sayyidina Huzaifatu al-Yamani, misluhu, kwatankwacin wannan riwaya. Qala, ya ce, fa ya atuna Muhammadan, al'umma baki ɗaya za su zo ɗurungun su zo wajen annabi abin yaban Allah, abin yaban bayan Allah. Fa yu'zanu lahu, Allah zai yi wa annabi izini. Wa ta'til amanatu wa rahim fa yaqumani jambatay sirati. In Allah ya yi wa manzon Allah izini a ceto, bayan an gama ceto, to akwai bakin sirati kuma, wa in minkum illa wariduha. Babu wani ɗaya daga cikin halitta Allah baki ɗaya, ka yi imani ba ka yi imani ba, mutum ne in dai kana filin mahshar, to sai ka ƙetare wannan siraɗin dole. Babu musiba da ta kai wannan. Ko tsayuwar mahshar ɗin da za a yi, da mutane za su ƙosa da musiba da wahala da gumi da tashin hankali da ƙuna, to ba ta kai wannan tsayuwar, ba ta kai ƙetare siraɗi kuma fargaba da tashin hankali ba, saboda ba mai tabbas a nan, babu wanda ba zai tsallake ba. Wani zare ne suke cewa siraɗi, ba a ganinsa, kowa sai ya ƙetara, ƙasansa kuma jahannama ce, ƙasan jahannama ce. Don haka in ka zo, in mutum ya zo wucewa, in ba rabotacce ba ne, tseratacce ne, yana tafiya namansa yana zagwanyewa, ta farfashi da wutan nan tana zagwanye shi, ƙarshe haka zai wuce ya watsa gidansa da kanan. Wa'inda Allah kuma ya so da rahama, kamar yadda za mu ji, to su ne wani za ka gan shi ya wuce kamar iska, haka zai wuce. Allah ya sa mu cikinsu, wanda ba a sanin wucewar mu, kawai sai dai mu wuce, mu kanmu ba mu san mun wuce ba. Eh, Allah ya sa mu ciki, albarka annabi. Wani kuma zai inga wucewa kamar irin yadda tsuntsu yake tafiya shu, haka zai wuce. Wani kuma zai wuce siraɗi kamar yadda gwarzon namiji yake wucewa, ya gwarzon dakakken jarumin namiji yake tafiya, za ka je yana tafiya duk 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 duk. Wani haka zai zo da ƙarfi ya wuce siraɗin. Wani kuma zai taho yana laƙwai-laƙwai, yana laƙwai-laƙwai, saboda nauyin abubuwa sun mai yawa a duniya, amma ya tsira, haka zai zo zai wuce da ƙyar. Wani kuma yana jan gindi, yana jan gindi, haka zai zo ya wuce.
Da murgi murgi da jan ciki da jan haka zai zo ya wuce siraɗin da ƙyar zai sha. Sai waɗanda kuma za su yi ta waɗawa, za su yi ta waɗawa cikin wutar jahannama, sun kasa, ba za su iya ba. To a bakin wannan siraɗin kuma mu ji nan, wa ta'atil amanatu, sai kuma amana za ta zo. Amana ba za ta zo, za ta tsaya. Wa rahimu, da zumunci shi ma zai zo, zai tsaya. Fa yaqumanu jambatay sirat. Amana da zumunci za su tsaya a gefen siraɗin nan. Amana tana nan gefen, zumunci yana nan gefen. Duk mara amana, duk mutumin da ya ci amana a duniya, in dai ka ci amana a duniya, to amana tana nan ba za ta bari ka wuce ba, ba za ta taɓa barin ka wuce ba, ƙasan nan za ka yi. Shi yasa cin amana ba ƙaramin musiba ba ce, mutane ba su sani ba. Yau an mayar da cin amana kamar ruwan dare ko? Ɗalibi ya ci amanar malaminsa, yaron shago ya ci amanar ubangidansa, ubangida ya ci amanar yaronsa, mata ta ci amanar mijinta, miji ya ci amanar matarsa. A ko'ina amana ta yi ƙaranci, mutane suna ganin it is common, ba wani abu ko? To billahi azim ba babban musiba sama da wannan. Shi isa wallahi, wallahi a guji cin amana. Matukar an yadda da kai, an yadda da kai, an danka maka amanan nan, to duk daɗinta, duk garaɓasa, duk laushinta, duk yadda ta kai ga ɓuya idan ka taɓa ko ka ci, to billahi azim ka sani cewa akwai inda za ka zo, wa in minkum illa wariduha, ba wanda ba sai kowa sai ya ƙetare siraɗin nan, to amana za ta zo bakin siraɗin nan za ta tsaya. Billahi azim in dai ka ci ba za ka wuce ba. To mutum ya san da wannan. Amana ko ta wannan aka baka amana, aka ce ajiye mun amana, kaga yadda aka baka, to ka ɗauka ka ajiye, haka ake so. Ana zuwa ina amana, ga amana, ka tsaya ka tantancewa abin kallo ma ba naka ba ne, ballantana ka ce za ka buɗa, ballantana ka ce za ka ci. Da haka mu kula da amana, kuma amanan nan ba sai ta kuɗi ba. Almajirai Allah ya baka, ka kula da amanarsu. Wasu mutane Allah ya saka a ƙarƙashin ka, ka kula da amanarsu. Abin aka baka ka ajiye, ka kula da amanarsu. Allah ya ba mu ikon kula da amana. Wa rahim, haka nan shi ma zumunci yana gefe. To kaga yanzu dan Allah waye zai sha a wannan? Waye zai sha? Sai ceton annabi kawai. Zumunci ya lalace. Zumunci ba za ka yi ba sai da kuɗi, ba za a yi da kai ba sai kana da kuɗi. In ba ka da kuɗi kai banza ne. Allah ya saka wa sai da inda da alheri da ƴan uwarta Belawu, ƴaƴan Maulan Mushe Abubakar mijin yawa, mahaifiyar Maulan Mushe. Su kam in dai wannan sifa ce, kaga amana da zumuncin nan, babu wanda ya san inna Shema'u da inna Bela'u ba da wannan sifar ba. Zumunci, zumunci, wane mutum? Halifa ya saka Rabi da kanmu shi yake gaya mana. Yake cewa ni a duniya ban taɓa kallon, ban taɓa riskan masu zumunci a rayuwata ba tun daga tasowa ta har zuwa yanzu. Ya ce ban taɓa ganin masu zumunci ba irin inna Shema'u da inna Bela'u.
Haka muka riska Maulanmu Shehu shi ma. Haka yake da ‘yan uwansa baki ɗaya. Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya musu rahama, albarka annabi. Da haka a kula da zumunci. In mutum ya yanke, kai ka sadar. Ko da in ka je zagin ka za a yi, ko da in ka je cin mutuncin ka za a yi, ko da in ka je cewa za a yi ka zo don ka ci dafa, ka jiƙa ‘yan yatsunka da jin miya, kar ka damu. Ko da in ka zo cewa za a yi wannan mayan ya cika zuwa, ka sadar. Kai ka sadar ko? To ranar alƙiyama in ka zo fa, za ka wuce ko ba ka wuce ba? To su wa'yancan da kake zuwa wajen su kuma su ne maka wani kallo, sadarwa suka ko yankewa suka yi? To su kuma za su ga a ranar za su gane waye kai, za ka wuce ka bar su. In ba ceton Allah ba sai dai su kasa. Allah ya ce, Allah ya cece mu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin yayi? Sai mu kwana nan. Allah ya mana afuwa. Ok, bara mu ƙarasa nan. To, wa zakara fi riwayati Abi Maliki, an ambata a riwaya Abi Malik an Huzaifata daga Huzaifa, fa ya'tuna Muhammadan, annabi abin yabo zai fa yashfa'u, zai yi ceto, wa yudrabu siratu, sannan za a ɗauke sirati, fa yamuruna awwaluhum, na farkon su za su wuce kalbarki. In an zo ba kan siratin ko, to na farkon su za su wuce kalbarki kamar walƙiya. Ya walƙiya take walƙawa? Wal za ta wuce ba a san ka wuce ba, kamar kiftar walƙiya haka za su mutane na farkon su za su wuce. Allah ya samu cikin su, Allah ya samu cikin su, Allah ya samu cikin su. Summa sannan na biyu karihi, za su wuce kamar iska, fiu fiu fiu, haka za ka ji sun wuce. Summa salifan na uku wa za su wuce tamkar yadda tsuntsu yake wucewa, fiu fiu, an gane ko? Haka za su wuce. Sannan na huɗu wa shaddar rijali, sai kuma wanda zai wuce shi kuma kamar irin dakakken namijin nan mai ƙarfin ƙarfan namiji, yadda yake tafiya ka zai wuce dab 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 zai zo ya wuce sirati. Fa nabiyukum sallallahu alaihi wasallam, amma annabi ku annabi sallallahu alaihi wasallam ala sirati, yana kan sirati. Yaqul, yana cewa Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim. Ya Ubangiji ka kuɓutar ka kuɓutar, ya Ubangiji ka kuɓutar ka kuɓutar, ya Ubangiji ka kuɓutar ka kuɓutar. Al'umman nan tawa dai, ya Ubangiji a ta kuɓutar da su. To in ba wannan rahama Allah ya aka samu ba, to amana da zumunci suna can suna barna ko suna aikin su. To Allahumma sallim sallim ɗin nan, in amana da zumunci sun yi hukunci, to Allahumma sallim sallim din manzo Allah za ta tace tan mutane, za ta tace tan mutane. Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim, ya Ubangiji ka kuɓutar, sai ka cancanta ma ka waɗa wutar jahannama sirati ya cika, sai ga Allahumma sallim din annabi ta sallame ka. Allah ya sallame mu da sallim din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gani ko? Eh, hatta yajtazan nasu, har mutane su samu duk su kuɓuta. In mutane kowa ya kuɓuta ya wuce ya ƙetare. Wa zakara akhiruhum jawazan alhadisa, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ma da ya faɗi har ƙarshen wanda ma zai wuce wannan a al'ummar sai da ya faɗi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayati, a wata riwaya, fa akuna awwala man yujizu, kuma yujizu, kuma ni ne zan kasance farkon wanda zan ƙetare wato wannan siraɗin. Annabi shi zai fara wucewa. Eh, Allah ya sa muna kusa da annabi. Allah ya sa muna kusa da manzon Allah. Eh, Allah ya sa muna dab da manzon Allah. Allah ya cece mu. Albarka annabi. Annabi ka cece mu.
Albarkar annabi. Allah kai mana afuwa. Allah ka sa mu cikin masoya annabi. Allah ka sa mu cikin hadiman manzon Allah. Allah ka sa mu cikin masoya annabi na hakika. Allah ka yarda da soyayyar da muke wa manzon Allah. Allah ka sa mu zama hadiman manzon Allah zahirinmu da baɗininmu, ɓuyanmu da filinmu. Eh, albarka annabi sallam. Allah ya sa himmanmu ta kasance annabi baki ɗaya rayuwarmu. Allah ya karfafe mu da ƙarfin annabi Muhammad. Allah ya karfafe mu da sirrin manzon Allah. Allah ya taimake mu da taimakon annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maulan mu Shehu mai zawiya, Allah ya ƙara musu lafiya. Allah ya ja mana da kwanansu. Allah ya musu luɗufi mai albarka. Allah ya sa su gama lafiya. Allah ya sa su cika da imani. Magabatansu Allah ya jaddada rahama gare su. Allah ya jaddada rahama gare su. Allah ya saka musu da alkhairi. Barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Iyalansa duka Allah ya ƙara musu albarka. Allah ya ƙara kula da su. Allah ya ƙara musu fatahi zahiri da baɗini. Sai da umma Allah ya ƙara mata lafiya. Allah ya ja mana da kwanan ta, ya mata luɗufi mai albarka. Albarkan manzo Allah sallam. Sai da anta Allah ya mata luɗufi. Albarkan manzo Allah sallam. Iyayenmu duka Allah ya ƙara musu lafiya. Ya ja mana da kwanan su, ya musu luɗufi mai albarka. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya raba mu da iyayenmu lafiya. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan fitintunu na zamani da rashin ladabi na zamani da musibin zamani da mutane suke tsururutawan mutane ake ta mutane ake cikin su. Allah ka tsamar da mu. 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 Albarkar wanda zai tsame halitta daga cikin musiba annabi Muhammad. Allah ka ban mu da imanin mu. Allah ka ban mu da imanin mu. Allah duk rintsin zamani, duk lalacewar zamani, Allah ka ban mu naka. Allah ka dora mu akan dukkanin mai sanya ƙarshen mu. Albarkar manzo sallam. Wannan zawiya tamu Allah ya karfa mana ita hissan wa ma'anin, zahiran wa batinin. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yalwata mana wannan zawiya. Allah ya yalwata mana ita, ya gina mana ita, ya kafa mana ita. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka sa a gaba Allah ya mana. Albarka annabi sallam. Arama nawa Allah ya taimake shi, Allah ya masa luɗufi, Allah ya masa fatahi, Allah ya masa fatahi, Allah ya haɗa shi da mutanen arziki zahiri da baɗini, duniya da lahira. Albarka annabi sallam. Allah ya biya bukatunsa, duk abin da ya sa gaba yake gabansa Allah ya mai. Albarka annabi. Allah ya sa kan wani abu a rayuwa ya bashi wahala. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Duka Allah ya mana arziki tabbatacce, yalwatacce, wasu wanzaje, hawaii daɗi madawwami mai albarka. Albarka annabi. Masu yi mana wasiya da bukatunsu duka Allah ya biya. Allah ya ɗauke mana yunwa da talauci. Albarka annabi sallam. ربنا تقبل منا بجاه اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك
المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين
والحمد لله.
لا إله إلا الله والله
لا إله إلا الله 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 لا إله إلا إله إلا الله، الله الله، لا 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 إله إلا الله، الله الله. سيدنا محمد رسول الله عليه السلام. الله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.